Rayuwar duniya, Allah ya ce wasa ce da shagala. Jama'a muna ji? Ku ji yadda Allah ke maimaita, ku fahimta, ku gane. Malam, kar ka bari kai ka tafi kabari baka gane ba. Dubun dubata sun tafi basu ankara ba. Wani baya ankara sai ran da za a sa shi a kabari. Kai ka gane lissafin. La'ibun wa lahawun, Allah ya ce wasa ne kawai, shagala ne. In kana so ka gane abin da ba shi da manufa, to ka kalli wasanni da ababen da suke shagala ne. Allah ya ce haka rayuwar duniya take. Saboda haka ka ɗauke ta a haka, ka ɗauke ta a haka, sai ka ga yara sun jeru, sun gara taya da gudu, suna tsere-tsere. Wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu, wannan yana cewa taya ta tafi ta wannan gudu. Kai ai kasan ba taya bace take gudu, shi yake gudu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan. To malam, inda za ka gane kasadar da take cikin wadda ya ɗauki duniya da zafi akan wannan wasan, shi kuma sai je ya kashe wani. Yawwa, kun gane? Misalin da muka bayar kamar dokin kara ne. Akan wannan wasa da dokin karan sai ya ɗauki rai na wani. Shi kuma Allah ba doki ba, duniya duka duniya. Annabi ya ce lazawalu duniya ahwanu alallahi min katli rajulin muslimin. Annabi ya ce duniya ta gushe, a yi bombin ɗinta gaba ɗayanta ta ƙone, ya fi sauƙi a gun Allah a kan kashe musulmi ɗaya. Jama'a kun fahimta? A fidda mutane gefe, duniyar da jiragenta da gidajenta da dukiyarta da motocinta da ma'adinanta duka a gasa duniyar. Allah ce ni ya fi mun sauƙi akan a kashe mutum ɗaya. Jama'a mun fahimta? To wadda ya ɗauka da zafi, shi ba akan duniyan ba, ba akan wata nahiya ko continent guda ɗaya ba, ba akan wata ƙasa ba, ba akan jiha ba, ba akan gari ba, ba fa anguwa ba, akan mota sai ya kashe mutum. Shi kuma Allah ce duniyar ma duka a gasa ta ya fi sauƙi akan a kashe musulmi ɗaya. To shi kuma akan mashin ma boxer zai iya kashe mutum. Ya taro da zafi ko bai taro ba? To wadda in ka ga mutum na haka bai fahimci duniya ba. Jiya mun je nan wajen shan ruwa, yaran nan 'yan sane suka cire wayan Malam Yusuf a wajen shiga wajen shan ruwa. Dama irin wannan suka duk inda ake taruwa haka. Ka san abin da ya ban mamaki? Na ce to yanzu ana dab da za a sha ruwa, lokacin da in aka yi addu'a Allah na karɓa, baka tsoron ya maka addu'a? In ya maka addu'ar kuma annabi ya lamunce Allah zai karɓa, baka tsoro? To kaga shi yadda yake kallon rayuwar duniyan ne bai bai, kuma wayan nan zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba? Na rantse da Allah zai dawo da ita, ko a daɗin rai ko a ɓacin rai zai dawo da ita, wallahi zai dawo da ita. To kai ka fahimci rayuwar duniya da kyau. Duk waɗannan misalsalu da Allah ke bamu, yana bamu misali ne don ya mana wa'azi. Yana bamu waɗannan misalsalu ne game da rayuwar duniya domin ya zama izna da wa'azi gare mu. Saboda haka rayuwar duniya Allah ce wasa ce kawai. Yanzu yadda muke cikin yammacin nan, idan da za ka fita bayan gari haka za ka je ka samu filayen ƙwallo a cike. Inda za ka koma bayan sallan isha sai ka samu an watse, coach ya tafi, gola ya tafi, rafri ya tafi, su kowa ya tafi. To yadda yanzu da yamman ake buge-buge, wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, wannan ya buge wannan, wannan ya fita da gudu saboda ya sha ƙwallon. Bayan isha'in inda zai je ya ɗauko ƙwallon ya zo ya ajiye ya sha, ya sha banza. Haka ne ko ba haka ba? Malam, wannan sadaka da kaga muke magana, muke magana, wallahi akwai wadda ya ɓata lokaci bai yi sadakan ba. Akwai ran da zai ce Allah ka mun alfarma na yi sadaka kafin na mutu. Allah zai ce ba mu so ka bar sadaka saboda lokaci ya wuce.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu, wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah ya kira masu imani ya ce kar ku yi wasa da damar da kuke da ita na ciyarwa da taimakawa jama'a. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku yi ta taimakawa daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo fa ya kula rabbi, zai dinga cewa ya Allah, ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qaribin, Allah da kaɗan jinkirta mini na wani ƙanƙanin lokaci, fa asaddaka, na yi sadaka mai yawa, wa akun mina salihin, don na zama daga cikin salihai. Allah sai ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce ka bar su kawai a raba gado, ka wuce ka tafi, ka tafi abunka. Allah zai ce babu. To ka yi amfani da damar kafin lokaci ya ƙure. Allah ba zai ba da dama ba. Akwai ayyuka da yawa da mutum sai lokaci ya ƙure zai ce zai yi. Allah ce mishi ka bar kayanka, ka bar kayanka. Dukiyarka ko ka kashe ta ta hanyar Allah, ko ka kashe ta hanyar banza, ko 'ya'yanka su kashe maka. Ai dai ɗayan biyu nan dole ai. Ko ka kashe ta hanyar arziki ko ta hanyar tsiya, ko kuma ka bari a kashe maka. Kuɗinka dai kan ka mutu ma Allah ya kasa ma kowa abin da za a bashi. Kaga yanzu kai jira ake kawai ka mutu. Ba kwamiti za a zauna a ce a yi lissafi da wani za a bayar ba, kan ka mutum ma an kasa ma kowa abin da za a bashi. Ka yi ƙoƙari a ciki ka tsakuri naka. Kuma wallahi yana daga cikin hanyar neman arziki mafi girma shi ne taimaka wa jama'a. Hanyoyi da ake samun arziki, daga cikin manya-manyan hanyoyin samun arziki shine abin da Allah ya baka kai maka taimaka da shi. Ka taimaka da shi. To jama'a, Allah ya ce mana fala taghurrannakum alhayatud dunya, kan rayuwar duniya ta ruɗe ka. Babu ranan da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling, ba ran da za ka yi settling. Shugaban kasa ne da ka ga ya fito ko gwamna yana magana a fusace, rai a ɓace, ya yi settling? To kai yanzu gwamna bai yi settling ba, ka ce kana so ka yi settling? Haka ne, inda za ka ga mai mulki ya fito yana jawabi, in ya yi jawabi biyar da ƙyar ka ga jawabi ɗaya a cikin nishaɗi. Galibi za ka ga a cikin damuwa da ɓacin rai, yana maganganu na fushi, yana maganganu na kaza. Ashe akwai alaƙaƙai shi ma da suka addabe shi. To ka sake zuciyarka. Duniya ka bi ta yadda ta sawwaka, ka bi Allah domin ka tsira. Allah ya ce wala ya gurrannakum billahi garur, wala ya gurrannakum billahi garur. Allah ce kar kuma ya ruɗe ku game da Ubangijinku, game da Allah. Mai ruɗar wannan mai ruɗi shine shaidan. Allah ce kar ku bar duniya ta ruɗe ku, Allah ce kar ku bar shaidan ya ruɗe ku.